Tsawon lokaci manyan jagorori na Kannywood, waɗanda suke fitowa a fim da kuma waɗanda suke ɗaukan nauyin a yi fim su sanya kuɗinsu domin sana'a ce su ci riba, sun wayi gari cikin wani hali na alhini wanda suka kasa gane me ke faruwa, inda wato ƙarfin tattali na masana'antar Kannywood industry ya samu karaya har ta kai ga wasu ba sa iya ɗaukan nauyin fina-finan. Abin mamaki kuma da ya fi ɗaurewa kowa kai, a lokacin da masu kallon fim ɗin suka ƙaru, talabishin ta shiga kowane gida da wayoyin hannu. Lokacin ya kamata a ce masu yawan kallo sun ƙaru, samu kuma ya ƙaru a masana'anta. Amma kuma sai gashi abin ba haka ba ne. To amma ni a mahangata, abin da ya sa hakan ya faru, akwai abubuwan samun kuɗin da su masana'antar suka daina, kamar wato wannan mujallar fim. Idan kuka duba ta, farashinta ₦500 ake sai da ita, wacce tana fita ne duk sati, idan kuma wani lokacin ba labari har ta kai wata ɗaya bata fita ba. Tun a lokacin 500 kuɗi ne mai yawa, wanda da ce masana'antar Kannywood ta ci gaba da yin ta, da yanzu ta kai 1,000. To amma abin da ya hana yin ita mujallar fim ɗin ya biyo baya ne daga yawan ture-turen hotuna da bidiyoyi da mutane waya ta yawa a hannunsu. Yawanci akan samu labarin biki ne ko kuma wata tattaunawa da aka yi da wani jarumi. To amma yanzu da an zo biki, nan da nan mutane za a ɗauka a tura a waya. In labaran sun fito ma a mujallar ba zai siyi ba. Idan kuma wata tattaunawa aka yi da wani jarumi ko jaruma, take zai ɗauka ya sa a social media ɗinsa. To wannan shine abin da ya hana ita mujallar siyuwa, yanda idan ma an siyar da ita, an buga ta an fitar a siyar, mutane ba za su siya ba domin sun riga sun san me yake ciki. To amma wannan ga su jigogi na cikin masana'antar, ya kamata su ƙara samar da hanyar da za a dinga fitar da wasu labarai na musamman, inda idan an yi interview da wani jarumi, ya zamana sai an fitar da mujalla kafin a sa a shafinsa na social media. Sai dai a fara yin mujalla, bayan mujalla ta fita da kwana ɗaya sannan ya wallafa a shafinsa. Hakan zai ƙara ba masana'antar ƙarfi ta ci gaba da yin abubuwa kamar yadda ta saba yi a da. Wannan shine ni a tawa mahangar. Masu ban san manyan jigogi na masana'antar ba ko me ya tasu mahangar. Shin sun haƙura da wannan ɓangaren kuɗin shiga na mujallar fim ne ko kuma ya ake ciki?